Rukuni na huɗu na ɗaliban Kano sun lula zuwa Indiya. Gwamnatin sojin Nijar ta ƙaddamar da sabuwar hukumar yaƙi da rashawa. Gwamnan Zamfara ya ce hukuncin kotu koma baya ne na wucin gadi. 'Yan sanda sun yi arangama da masu zanga-zanga a Sipaniya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rukuni na huɗu ɗauke da ɗalibai 150 da gwamnatin Kano mai ci ta ɗauki nauyin karatunsu a ƙasashen waje sun tashi zuwa ƙasar Indiya domin yin karatun digiri na biyu a fannona daban-daban. Daily Nigerian Hausa ta ruwaito cewa tallafin karatun na ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa, inda bayan ya hau mulki ya ɗauki nauyin 'yan asalin jihar Kano su 1,100 domin kai su ƙasashen waje su yi digiri na biyu. Tuni dai aka fara shirin, inda a yau Juma'a rukuni na huɗu ya tashi zuwa ƙasar Indiya daga filin jirgin saman Malam Aminu Kano da misalin ƙarfe 7:30 na safe. Da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan tashin ɗaliban, Kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Dr. Yusuf Kofar Mata ya ce za su sauka a Legas ne kafin su wuce zuwa Indiya. A cewarsa, da saukarsu Indiya za a kwashe su zuwa jami'o'i daban-daban da za su yi karatunsu a fannonin ilimi daban-daban. Dr. Kofar Mata ya kuma yi nuni da cewa ɗaliban da iyayensu na cike da farin ciki da godiya ga Gwamna Yusuf bisa wannan tagomashi, inda ya yi kira gare su da su dage su yi karatunsu su kuma zama wakilan jihar da ma Najeriya baki ɗaya a ƙasashen da aka kai su. Shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya rantsar da mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar COLDEF da kuma mambobin babbar kotun ƙasar ta Cour d'Etat da ke yi wa tsoffin shugabannin ƙasa da manyan jami'an gwamnati shari'a. Janar Abdurrahman Tchiani da kansa ya halarci bikin ƙaddamar da sabbin jami'an, wanda kuma shine karon farko da ya bayyana a bainar jama'a a wajen fadar shugaban ƙasa tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli da ya hamɓarar da ubangidansa Mohamed Bazoum. A ranar 26 ga watan Yulin wannan shekarar ne dai Janar Tchiani ya hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum daga mulki, abin da ya sa ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaƙaba mata takunkumai daban-daban, tare da yanke hulɗa da wasu ƙasashen yamma, ciki har da Faransa da ta yi wa ƙasar juyin mulkin mallaka. ECOWAS dai tun da farko ta baiwa sojojin masu juyin mulki wa'adin su mayar da Bazoum a kan mulki ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soja a kan ƙasar, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar tsakanin Nijar da ƙungiyar ta ECOWAS. To a nan kuma Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya bayyana hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a matsayin koma baya na wucin gadi. A ranar Alhamis ne dai kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta ayyana zaɓen gwamnan jihar na Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba.
Kotun ta bayar da umarnin sake gudanar da zaɓuka a ƙananan hukumomi uku da suka haɗar da Maradun da Birnin Magaji da kuma Bukkuyum. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar a ranar Juma'a. Gwamna Lawal ya ce an zaɓe shi ne saboda ya tsame jihar daga halin ƙunci da take ciki. A cewarsa, sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ya nuna abin da mutane suka zaɓa, musamman na ganin an samu canji mai kyau da kuma ci gaba. Ya yi kira ga al'ummar Zamfara da su kwantar da hankulansu, inda ya ce tawagar lauyoyinsa na nazari sosai kan hukuncin domin ɗaukar mataki da ya dace. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a birnin Madrid na Sipaniya sun yi arangama da masu zanga-zangar adawa da yarjejeniyar da aka cimma da 'yan awaren Catalonia, wadda ta baiwa Firayim Minista Pedro Sanchez damar ci gaba da zama kan mulki. Masu zanga-zangar sun bayyana shi da maci amanar ƙasa mai aikata munanan laifuka. 'Yan sanda cikin kariya sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin korar dubban mutanen da suka yi cincirindo a gaban hedikwatar jam'iyyar Socialist mai mulki. A ranar Alhamis, Mr. Sanchez ya yi nasara a ƙuri'ar da 'yan majalisa suka kaɗa domin ba shi damar yin tazarce a mulki. 'Yan awaren Catalonia sun nemi a yafewa waɗanda suka yi ƙoƙarin ɓallewa daga Sipaniya shekaru 6 da suka gabata. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɗaure, nake cewa da ku mu lafiya.